Shugaban karamar hukumar Ungwaggo, Injiniya Dr. Ramad, ya ce digirin Kwankwaso da yake tura ɗalibai ƙasashen waje da girgire ne a faranti. Samfurin sakamakon takardar tsire, domin shi ma ya irin wancan karatu. Amma takardarsa ƙarshe ta masters baya iya nuna ta cikin al'umma domin bori ce bata nuna ba.
Ina ɗaya daga cikin beneficiary na wannan scholarship din a wancan lokacin. A makarantar da aka yi muka yi masters, wannan abu a buɗe yake. Ko makaranta a India, Jodhpur National University. Yanzu makarantar ma babu ita, an kulle makarantar. To waɗanda suka yi makarantar ma, ka je ka nuna certificate ɗin ka ce kai makarantar, kana cikin garari.
A batun gadojin Kano kuwa, ya ce Kwankwaso rogo ne sarkin kuri, mai girma Baba Ganduje shine waɗancan gadoji, domin dai matattakala kawai Kwankwaso aka bar Baba Ganduje da bashin biyan gadoji.
Babu wata gada da aka yi a jihar Kano wata take ta yan Kwankwasiya ce gabaki ɗaya. Gada da an yi ta, mai girma gwamna shine ya zo ya biya wannan kuɗin.
A zaɓen shekara ta 2023 ya ce 12 rana a ƙaramar hukumar Ungwaggo an gama zaɓe ko ƙuri'a ɗaya ba za su samu ba, domin ya ce a zaɓen da ya gabata lokacin inconclusive Kwankwasawa dangwale a ba su wa mutane, amma yanzu ƙarya ta ƙare, bori ya kashe boka.
Ba ƙwaya ba, kuma za su sha, mu za mu sha abin da ya fi wannan ƙwaya. Kuma wallahi 2023 sun faɗi. Kai, ni ba Ungogo ba za in ga maka wani abu, babu ko ƙuri'a ɗaya ba su samu ba.
Ba shakka zaɓe na gaba Kwankwasawa a Kano ko suna so ko ba sa so, Ganduje shine a gaba. In ji shugaban ƙaramar hukumar Ungwaggo, Injiniya Dr. Ramad, wanda ya ce tun kafuwar Kano ba taɓa samun shugaba adali kamar da ta Abdullahi Umar Ganduje ba.
A tun da ake gamna a jihar Kano, kowa ya sani cewa ba a taɓa samun gamna wanda ya aiki wanda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ba. A misali, in ka ɗauka cewa aikin da muke yi, babu wani gwamna da ya zo wanda ya zo ya ɗora aiki daga inda aka tsaya. Idan aka yi wannan, in ya zo si ba zai aikin da wancan ya zai shafe shi ne kawai ya ƙara yin wani. Amma mai girma gwamna ya ƙarasa aikin a Shekarau, ya ƙarasa aikin shi kan shi Kwankwason, aikin da ɗauko ya zo ya ƙarasa shi. Akwai abubuwan mutane da yawa ya kuma a ce mutane suna fahimta, wanda kusan kullum muka shiga gidan rediyo muka yi magana irin wannan. A misali yanzu in ka ɗauka cewa wani aikin ku saye a jihar Kano baki ɗaya, magana ke ta scholarship na ɗalibai. Scholarship ɗin nan idan kalle shi za ga cewa ga wanda ya sani, in ma mutum ba shi record, zo ba shi record ya gani, a sama da rabi, kamar a ce 50 ko 60% na wannan kuɗin scholarship baki ɗaya mai gwamna ne ya zo ya biya. Za a ɗauki yara a kai su waje, a ga a ce ai an biya musu kuɗi duka. Yau in kai ɗanka makaranta, in ka biya masa 5% ma, za su baka takarda ka cike a agreement a ce cewa za ka biya mai baki ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Amma ai ba sai ka ajiye wannan kuɗin ba. Wannan aka dinga yi 501, 502, 503, duka abin da aka biya yara. An kai yaro ɗan medicine, shekara 7 zai yi yana medicine ɗin nan, an biya mai kuɗin shekara ɗaya ko kuma kuɗin watanni, an da an ce an gama biya masa. Mu amma bashin kanmu mun zo, gwamnatin mu ta zo tana biyan wannan kuɗi ga baki ɗaya, muna biya ana zagin mu. An biya ma 5%, mun zo muna biya maka 95%. Wallahi mai gaman jihar Kano mutum ne matuƙar haƙuri. Inda a ce irinmu ne matasa, ba za mu yi wannan abin ba gaskiya. Sai mun fito mun gaya musu, sai mun kama ka mun zo nuna cewa kai dan uban 5% aka biya maka, ga abin mu kuma da an biya maka. So da haka dole ka respect abin da muke biya maka, sannan kuma dole ka appreciating wannan abin.
Me gaskiya lamarin da ake cewa akwai makarantun ma da ba a tantance su, ba su da inganci, ɗiba kawai ake azaba a kansu?
Wannan gaskiya ne. Ina ɗaya daga cikin beneficiary na wannan scholarship din a wancan lokacin. A makarantar da aka yi muka yi masters, wannan abu a buɗe yake. Ko makaranta a India, Jodhpur National University. Yanzu makarantar ma babu ita, an kulle makarantar. To waɗanda suka yi makarantar ma, ka je ka nuna certificate ɗin ka ce kai makarantar, kana cikin garari. Ni yanzu an ce in kawo takarduna, ba ma na haɗa da ita. Da na dawo sai na canja masters ɗina, because abubuwan da ake cewa za a ce makaranta misali yanzu ana biyan kamar let's say wannan amount ɗin, amma idan ka je ka ga actually abin da ake biya a makarantar bai kai 5% ko 10% na abin da a biya a
Me yasa baka nuna digirin naka da kai?
A saboda in ka nuna digirin ka da kai, misali yanzu an ce ka yi digiri a BUK, an zo an yi tracing digirin naka a BUK, an ga babu wannan makarantar, ta yaya za ka defending wannan digiri din? Kwanan an yi wannan abun, wani ma'aikacin CBN aka je makarantar shi, aka ce makarantar ma suna issue din fake result. Ba shi aka issue fake result din ba, amma an kore shi daga aiki saboda wannan abun. Abin da yake faruwa shine mutane ne a rashin yin bayani. Ka san akwai bambanci tsakanin mutum kamili da mutum kuma mai hargitsi. A suna su mutum mai hargitsi ne zai fito ya karya, baya jin kunyar karya. Mu namu kuma mai girma gwamna baya fitowa. Ai da aka ce za a feɗa biri har wutsiyarsa, musu muka mai gwamna ma ban mu feɗa birin ma. Amma misali kamalar shi da nutsuwarsa ta ce a'a, yasa ya ce a'a, Mu bar su dai kawai. Amma in ana fitowa ana bayani, ɗauki misali aikuna da ake cewa an shimfiɗa mana aikin gada. Gabaki ɗaya cikin gadan nan na yi MD na Kasma wanda yake a ƙarƙashin Works take, akwai record gadan Nasarawa da ake cewa sun gama ta 35% suka biya a cikin gadan Nasarawa. Duk abin da ka zo ko investment muke da kai yau ka zo ka biya rabi, na biya ka biya 40% ko 49%, na biya maka 51%, abin nawa ne. Babu wata gada da aka yi a jihar Kano wata take ta yan Kwankwasiya ce, gabaki ɗaya gada da an yi ta, mai girma gwamna shine ya zo ya biya wannan kuɗin. To ai gashi nan ana gani, kuma gadanmu da muka yi ta Bata, ina ganin a duk West Africa ita ce longest bridge wadda tafi kowace tsaho a cikinta. Sannan a duk West Africa babu gada wadda aka yi itfa'in ta kai wannan kwarin wannan gada din da muka yi. Garin su muka yi, gashi nan mun fito ma yanzu muna nan muna ƙoƙarin mu zo mu ana musu sabisin, kai in babu sabisin akan wannan gadan ma ya tsaya ne. Wato ko a siyasa da ake cewa man kala ana falaisa huwa, idan ka ji mutum ya fiye ma zance, ya fiye hargitsi a gari, ba shi ke yin zaɓen ba. Su masu zaɓen ai sun sani, kuma muna jin kalaman da suke faɗa akan gwamnatinmu. Duk mutum mai hankali ya san irin ayyukan da aka shimfiɗa a jihar Kano. Mutane fa abin da suke magana kan cewa shine sauran gwamnoni mamakin gwamna suke yi. Ka je gani sauran gwamnoni koran ma'aikata ma ake, saboda babu ma kuɗin da za a iya biyan albashi, ba tana a shiga kuɗin da za a zo a yi musu aiki da shi. Yanzu misali ɗauki makwatan magana, ɗauki Kaduna ma, bari an kama suna, ɗauki Kaduna, mai garin su ba kamai, gadan ma ta ƙarya ce, ba kamai a garin. Street light ma sun yi ta mutu, ba a iya maintaining ba. Lokacin da yana MD street light, idan ka ji abin da muke biya muke maintaining din street light, sai ka muna kashe kuɗi sama da miliyan ɗaruruwa mu maintain street light a wata guda.
A wata ɗaya.
A wata ɗaya. Amma mai girma gwamna ya kasa, kuma ni ne MD wajen, duk wata sai an sa wannan kuɗin, kuma sai na biya, kuma sai an kashe wannan kuɗin. Mai girma gwamna amma ya kasa cewa a bar wannan abin. Duk irin wannan ayyuka na alkhairi, harkar scholarship ɗin nan, harkar gine-gine, a skill acquisition center, a cancer center da muka yi duk wasu Africa, duk Africa ta yamma babu wanda ba a cancer center irin wannan ta Muhammad Buhari da muka yi. Wannan abubuwa jiya muka fighting da COVID-19, ji asibitin yara da muka zo muka yi, shi ma a duk Najeriya babu irin wannan asibitin. Ji ayyuka kullum mai girma gwamnatin fa da aiki yake. Ga gada mun zo mun kare azura, ga wata ana zuwa ana yi ta yanzu a nan wajen Mariri. Ko ina ka shiga, idan fa kai gada guda ɗaya ko a irin su Lagos, ko a irin su Lagos da suke da revenue, manya-manyan revenue, wallahi sara ma ake gwamnati ƙwaya ta gida ƙwaya ta riga ta gama. Gadoji nawa muka zo muka yi a jihar Kano? Makarantu kullum gyara su aka yi. Ranar muka wani program, makarantun da aka gyara a suwa kawai wajen biliyan nawa aka zo aka yi. Makarantu sun fi guda 1000 aka gina sababbi kullum. Ilimi kyauta, wannan gashi ga an zo azumi an baku abinci kunci, an zo kaza an yi kaza, an yi asibiti, an je in ka je kati kyauta, wane ne kyauta? Malam, duk mutum ba butul ba ne a jihar Kano. Idan an zo zaɓen 2023 za a zaɓi mai girma gwamna, za a zaɓi wanda ya fito da mutane su zo su zaɓe shi. Wannan confirm ne, duk masu soki burutsu za mu zo mu gani ne, ai za a zube ta. Mu muka ci zaɓe 2019, mu za mu ƙara cin zaɓe 2023. A mu ma matasan ne, ko babu yadda ka kwatanta ɗan shekara 30 da wani abu da kuma ɗan shekara 60 da wani abu. Lokacin 2023 ta zo, lokacin Kwankwaso ma ya shiga shekara 67 ko kuma da 8. Mu kuma a lokacin nan ma muka kai 40 ɗin, lokacin ƙarfin mu ya abu nan. To a buga a gani mana. A mun shirya ƙwarai da gaske, za mu ci zaɓe. Kuma inconclusive da suke ganin inconclusive, bara in ga maka, a Najeriya ba a taɓa yin zaɓe wanda yake da credibility irin na inconclusive ba. Domin duk zaɓen da ake yi an ba da ƙa'idodin zaɓe, an je an yi shi, amma ba a taɓa ɗora shi akan ƙwarya ta gwaji ba. Misali, inconclusive ɗinmu aka kai mu kotu ta farko, aka ɗora, kotu ta ce yayi wannan abin yayi. Muka je a appeal court suka ce yayi. Muka tafi Supreme Court, kotun koli baki ɗayanta, suka ce yayi. In an tafi lahira ɗin ma, a can ɗin ma za a ce yayi. A gaskiya wato duk wani quality da ake nema na leader, na jagora, na shugaba, mai girma gwamna yana da shi. Lokacin da na shiga jam'iyyar APC, a da ina jam'iyyar PRP, bayan wannan marasa daraja, wannan masu jahulan sun cuce mu, sun zalunce mu, zaluncin suka mana shi suke gani yanzu. Bayan mun shigo jam'iyyar PRP, muka bar jam'iyyar su, muka dawo jam'iyyar APC. Lokacin da aka ce za ka ne wajen mai girma gwamna, wallahi lokacin nan Kasan za ka ga mutum babba, za ka ji irin gaban ka faɗuwa yake yi. Da na je ina ganin zan ga mutum irin hanshaki ya ɓata rai a gabana. Wallahi da na je na shiga hall ɗin, kafin in ƙarasa gurin shi ya miƙe, ya miƙa min hannu. Gabaki ɗaya minti 10 aka ban, amma mun fi wajen awa guda muna zance da shi. Wanda duk wanda ya san mutumin nan mutum ne kamili, mutum ne mai kunya al'umma, mutum ne mai kara. Sannan babu wani mutum wanda zaka ji an ce yau dan kana aiki ƙarƙashin mai girma gwamna ko ya baka ko ya maka wulakanci ko ya gaya ma wata kalma mai zafi. Dukan muna aiki, mutane sun sani me nake nufi. Babu wanda zaka ji an ce ya wulaƙanta ka, sabanin wa'incan mutane marasa daraja, in sun je sun sha wiwi ɗinsu da ƙwaya, ya su dinga zagin wa'inda suke musu.
Amma ƙananan ne suke sha banda manyan.
A har manyan mana, haba, mun san komai mana. Ai mun san komai, mu da muke mun Kwankwasiya mun san yadda ake yi, ai sai an sha ma ake fita. So da haka ba ƙwaya ba, komai za su sha, mu za mu sha abin da ya fi wannan ƙwaya. Kuma wallahi 2023 sun faɗi. Kai ni ba Ungogo ba za in ga maka wani abu, babu ko ƙuri'a ɗaya ba su samu ba.
Me hujjarka?
Ba wai za a zo ana zaɓi ba ne, ina ga maka wannan. Ai mu mun san me muka shirya.
Rubutu kawai za ku yi.
Idan ba wai rubutu za mu ba, amma abin da aka yi mana a 2019 a Ungogo, ai mu sata suka mana a Ungogo, ai shiga suka yi suka ɗauke wajen, aka zo aka rubuta abin da aka rubuta aka ba da. Ka gane? Shi kuma musulunci abin da ya ce shine bai ce in an maka ce aka yi ko ka rama ko kuma ka haƙura ko.
Ta kuma wajen rama a rame fa.
Mu mun yi choosing din wancan abin, ai ba zancen ramewa, wannan karan ramat ne. Ai tunda suka sake rama ya zama chairman din local government din Ungogo, ai an gama. Ani ba so nake yanzu in jikila ga mai gwamna an ci masa wai a mun ci ƙuri'a, mun kada su da tazarar ƙuri'a kaza, ba wannan abin. Ai kawai zero nake nema ni, zero.
Sun tanaji makaman yaƙi fa.
Ai wannan abin da banza ne mana, mutum ya fito mana. Ni fa idan ma wallahi zan amma ba su to ba Allah.
Saboda me?
Saboda mun shirya musu.
Aka wanke kunu madara, ba ma neman jini jikin farawa.
Kyale wani ko babu shakka don mun gani.